الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.
Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, a jiya mun tike da ƙarshen aya ta 36 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf.
20.
20 kai da shida ko? Da aka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 27, kuma wannan shine darasinmu na shida a cikin sura. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik la mubaddila li kalimatihi wa lan tajida min dunihi multahada. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك، لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
Allah ya ce watlu, ka karanta ko ka bi, ko kuma ka karanta kuma ka bi, ma uhiya ilaika, abin da aka yi maka wahayi, min kitabi rabbika, na littafin Ubangijinka. Kalmar utlu, wasu malaman suka ce daga tilawa ne. Tilawa shine kira'a, karantawa. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala yakan umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkanin al'ummarsa da su rinka karatun Alkur'ani, domin ba yadda za a yi rayuwar mutum ta yi kyau matuƙar bayi da alaƙa da Alƙur'ani, alaƙa ta imani, alaƙa ta karantawa akai-akai, alaƙa ta fahimta, alaƙa ta aiki, sannan kuma alaƙa ta yada da'awar Alƙur'ani ɗin. Waɗannan su ne haƙoƙi guda biyar da suka rataya a kan kowane bil'adama game da sha'anin Alƙur'ani mai girma. Saboda muhimmancin haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da yin salloli guda biyar. A cikin kowace sallah sai mun karanta Ƙur'ani. To da ka lallai karatun Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar bil'adama, musamman wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira. Idan mutum yana karatun Alƙur'ani zai samu abubuwa da yawa na kariya daga shedan na fili da na ɓoye, zai samu hasken imani, zai samu haɓaka da ci gaba a rayuwarsa. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da Annabi: kul inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran. Lalle ka ce ni an umarce ni in bauta wa ubangijin wannan gari wanda ya sanya garin ya zama mai alfarma, shine Makka. Wa umirtu, kuma an umarce ni, an akuna minal muslimina, lallai in zamo cikin musulmai masu miƙa wuya ga Allah. To sannan wa an atlu alquran, kuma an umarce ni da rinka karatun Alqur'ani. A wata ayar Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamas salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabura liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suke masa biyayya, wa aqamus salata, suke tsaida da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suke ciyarwa daga dukiyar da muka azurta su, sirran wa alaniya, a fili da a ɓoye, yarjuna tijaratan lan tabura, waɗannan su suka kulla kasuwanci da Allah wanda a cikinsa babu asara. Li wa fihim ujurahum, lalle Allah zai cika musu ladaddakin su, wa yazidahum min fadlihi, kuma zai musu kari daga falalarsa. Innahu, lallai shi Allah, ghafurun, mai gafara ne, shakurun, kuma mai godiya ne ga wanda ya cancanta a gode masa daga cikin bayi. To Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Ki gwada ki gani, kwana ɗaya biyu ba ki karatun Qur'ani, ki ga yadda jikinki zai zama. Kamar mota ce a ce lokacin yi mata sabis yayi ba a yi mata sabis ba, duk sai ta rikice. Sai ka rinka jin nauyin jiki, sai ka rinka jin kasala, sai ka rinka jin bacin rai, sai ka rinka jin al'amuran ka ba sa gudana kamar yadda suke ya kamata. Amma in dai kana karatun Alƙur'ani, to babu kai ba bacin rai, babu kai ba damuwa, babu kai ba jin kasala ba gaira ba dalili. Ballantana haka ce shedan ya kusanto ka har ya shiga jikinka. To da haka karatun Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a gare mu, ya ƴan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falaloli na karatun Alƙur'ani. Yana daga cikin hanyoyin da ake bi a tara lada mai yawa a kankanin lokaci hanyar karatun Alƙur'ani. Kuma yana daga cikin abin da Allah yake ɗaga darajar bawa da shi nan take a rayuwa, kyakkyawar alaƙa da Ƙur'ani, yawan karanta shi. Ku je ku duba ko a rayuwa ne, duk mutumin da alaƙarsa take kulle da Ƙur'ani to yana yin fifiko da fintinkau da fice a cikin sa'anninsa. Idan likita ne, in ya haddace Ƙur'ani sai kun ga ya bambanta da sauran likitoci. In lauya ne ya haddace Alƙur'ani sai ya bambanta da sauran lauyoyi. In ɗan kasuwa ne yake da alaƙa da Ƙur'ani sai kun ga ya bambanta da sauran 'yan kasuwa. Domin shi Ƙur'ani littafi ne mai albarka, duk wanda ya kusance shi kuma sai ya albarka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne mai albarka da muka saukar da shi don mutane su rinka fahimtar ayoyinsa, suna yin aiki da su, rayuwarsu tana kyau, kuma don masu hankali su lura su gani ƙwarai da gaske. To da haka wannan ɗaya daga cikin fassarorin da malamai suka yi wa kalmar utlu ma uhiya ilayka kenan, ko watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik. A wasu ayoyin utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aka gabatar da karatun Qur'ani akan sallah saboda muhimmancin karatun Qur'ani da kuma kasantuwarsa jigo ko a cikin sallah. To da haka wannan kenan. A wani kaulin na malamai suka ce abin da ake nufi da utlu bi ma'ana ittabi, kabi, domin kalmar tala a larabci tana zuwa bi ma'ana tabi'a, bibiya. Ubangiji ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha ay tabi'aha. To da haka karatun ana so ne ka yi mai na fahimta, sannan karatun da zai haifan maka da aiki. To ba yadda za a yi mutum ya karanta abu ya yi aiki da shi in bai fahimce shi ba. Shi yasa dole ne karatun Alƙur'anin da za mu yi ba wai yawan saukan ba, a'a, karatu na fahimta, karatu na sanin ma'ana, wanda daga baya za mu zo mu rinka yin aiki da abin da muka karanta. To wannan shine karatun da Allah subhanahu wata'ala yake so da mu. Shi yasa a wata ayar ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkarun. Ku ba abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku, kada ku bi wani abin na daban a matsayin masoyi ba Qur'ani ba. Qalilan ma tadhakkarun, amma ɗan kaɗan daga cikin ku kuke fahimtar wannan. Da yawan mu mun fi damuwa da a ce ayi sauka ayi sauka, amma me aka karanta an fahimta an yi aiki da shi, wannan ba shine damuwan mu ba. Kuma akwai waɗanda su sun ɗauki Qur'ani kawai a matsayin abin taimakon gaggawa, ba su da alaƙa da Qur'ani sai in sun shiga matsala. Idan kasuwanci ne ya cije sai a ce a je a karanta Qur'ani. Idan matsala ce a wajen aiki ta faru sai a ce a je a karanta Qur'ani. Da an fita daga matsalar kuma shikenan an watsar da Qur'ani. To wannan ba shine abin da Allah yake nufin mu da karatun Qur'ani ba. Qur'ani ba wai ma'aikatar kashe gobara ba ce sai ka shiga matsala za ka gayyato ta, da ta kashe maka wutar gabanka kuma ka kama gabanka. Duk mutumin da yake mu'amalantar Qur'ani irin wannan mu'amalanta, to ko shakka babu ba zai ga da kyau ba. Lallai ne mu zama cewa a rayuwarmu muna da wani assignment ko yaushe na karatun Alƙur'ani. A ce kullum ko sura ɗaya kika iya kina karanta ta kullum, tsakanin magariba da isha ne, bayan sallar asuba ne, a wani yanki ne na dare, to sai Allah ya tsare ki daga dukkan damuwoyin rayuwa. Sai Allah ya shiga cikin lamarinki. Da kin shiga damuwan ma ba sai kin yi wata wahala ba, ba za ki san lokacin da Allah zai fidda ke ba, saboda kin riga kin saba da Allah. Shi Allah ana sabawa da shi ne lokacin da baka da matsala, da ka shiga matsala sai ya kawo maka taimako. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. To Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ce la mubaddila li kalimati, shi Qur'ani ba wanda ya isa ya canja shi, ba wanda ya isa ya sauya kalmominsa, saboda kariya da tsaro da Allah ya yi masa, kuma da kansa yake tsare shi yake kare shi, kamar yadda yake inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan Qur'ani kuma mu za mu tsare shi, mu za mu kare shi. Shi yasa duk wani littafi da kuka sani da Allah ya taɓa saukarwa ana iya canja shi, ana iya masa ƙari, ana iya rage wani abu daga cikinsa, kamar Attaura, Bible Old Testament kenan, kamar Linjila, Bible New Testament kenan. Dukkanin waɗannan littattafan ana iya ƙari a cikinsu, ana iya ragewa daga cikinsu, saboda su Allah bai ce zai kare su ba, daman ya saukar da su ne temporary na wani ɗan lokaci. Amma shi ko Qur'ani Allah ya saukar da shi ne har duniya ta tashi za a ci gaba da amfani da shi. Shi yasa Allah ya ce shi zai tsara kayansa da kansa. To amma Attaura sai Allah ya ce su masu Attaura su tsara kayansu, Linjila sai Allah ya ce ku tsara kayanku da kanku. To in ba abu aka ce dan adam ne zai tsare shi, to dole ya samu matsala, saboda shi dan adam akwai lokutan da yakan samu rauni, wani lokacin yana bacci, wani lokacin ya gaji, wani lokacin ba shi da lafiya. Duk abin da yake tsarewa a irin wannan lokutan tsaron zai samu matsala. In ba shi da lafiya babu tsaro kenan, in yana bacci babu tsaro kenan. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku ku tsara kayan ku Attaura. To wannan yasa sai ta samu matsalar tsaro, saboda masu tsaron suna da rauni, yan adam ne. Bi mastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Allah ya ce da abin da na ba su na tsaron littafin Allah, kuma su shaida ne akan an yi haka. To amma a Qur'ani sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Shi yasa za ku ga yana daga cikin mu'jizar Alqur'ani, in ka sa masa daidai da ɗigo ɗaya wanda baya ciki sai an gane, haka in ka cire daidai da ɗigo ɗaya sai an gane. Duk yadda kai wani mistake ko yaya ne a cikin Qur'ani sai an gane ka. Kuma Qur'ani shine littafin da duk girmanka, duk yawan iliminka, baka wuce kai kuskure a cikinsa ba, kuma yaro ɗan kankani zai iya maka gyara, kuma dole ka karɓi gyara. To wannan yana daga cikin mu'jiza ta Alqur'ani, shine ma'anar la mubaddila li kalimatihi, ba wanda ya isa ya canja kalmomin Alqur'ani. Ay la mughayyira laha wa la muharrifa laha wa la mu'awwila, ba mai musanyawa, ba mai canjawa, ba mai juya fassararsa. Ubangiji madaukakin sarki ce walan tajida min dunihi multahadan, kuma ba za ka taɓa samun multahadan wata mafaka ba min dunihi in ba ta hanyar Alƙur'ani ba. Ta hanyar Alƙur'ani ne kaɗai mutum zai tsira a gobe kiyama, zai samu mafaka a wajen Allah daga azabar Allah da tashin hankalin alkiyama da dukkanin kuncin rayuwa. Sai Allah ya ce
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
To ita wannan aya ta sauka ne a lokacin da manyan Makka suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana so mu imani tare da kai sai ka kori talakawan musulmi da suke gaban ka. Mu ba za mu zo mu rinka zama tare da talakawa ba, mu ba za mu zo mu rinka zama da waɗannan makaskantan mutanen ba. Sau da dama waɗansu daga cikin masu isa a duniya hujjarsu ta ƙin bin gaskiya, ai saboda raunana ke bin gaskiya, su kuma sun fi ƙarfin ajinsu. Hujjarsu ta suke zuwa karatu a masallaci don su gyara addininsu, su gyara imaninsu, ya za a su zo su zauna cikin talakawa? Hujjarsu ta ƙin zuwa sallar jam'i, ya za a ka zo masallaci kana haɗa kafa da talaka? To wannan tsohon tunani ne tun a da can kafiran baya suna yin sa. Allah kuma ya musu tsawa, ya faɗakar da su, ya nuna musu cewa wannan kuskure ne. Yanzu idan kana cewa wani talaka ne ba za ka zauna kusa da shi ba, in ka mutu kabarinka makabartar masu kuɗi daban ce ta talaka daban. In an je filin tashin alkiyama matsayar masu kuɗi ce daban ta talakawa daban. Wannan ba haka ba ne ba. To sannan kuma kai ɗin kana da buƙatar talaka kamar yadda shi ma talakan yana da buƙatar ka. Kuma shi talauci da kuɗi a rayuwa ba abu ne tabbatacce ba, yana iya sassauyawa. Nawa ne mai kuɗi a da yanzu ya dawo talaka? Nawa ne talakan a yau Gobe kuma zai zama mai kuɗi. Sau nawa mai doki ya koma kuturi? Bahaushe ce dare ɗaya Allah kan yi bature. To da a zamanin Annabi Nuhu mutanensa sun ce ba za mu yi imani da kai ba saboda talakawa. In kana so mu yi imani da kai ka kori talakawa. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalu. Suka ce Nuhu, wai so kake mu imani da kai alhalin duk talakawa ne a gabanka? Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Yace ni ban san ma talakawa ne, ko kuka san talakawa ne. Shi annabi lokacin da yake wa'azi, duk wanda ya zo gabansa shine nasa. Shi mai wa'azi duk lokacin da ka zo ka zauna a gabansa kawai yana kallon ka ne a matsayin mai neman gaskiya, baya gane wai wane mai kuɗi ne wane talaka ne. Wannan ba shine aikin da Allah ya dora wa annabawa ba. So da haka wannan yana daga cikin abin da yake hana mutane su bi shari'a a wasu lokuta, raina waɗanda suka karɓi shari'a. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutanen Makka sun ce da shi in dai kana so mu yi imani da kai to irin su Bilal sai sun daina zama a gabanka, irin su Suhaibur Rumi, irin su Salmanul Farisi, duk waɗannan sai ka kore su, talaka ne, ba za mu zo mu zauna da su su ne mana tsani ba. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake so ya gaya mana a nan. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir ya ce yuqalu, an ce innaha nazalat fi ashraf Quraish. Wannan ayar ta sauka ne game da manya-manyan Quraishawa, hina talabu minan nabi sallallahu alaihi wasallam ay yajlisa ma'ahum wahdahu, lokacin da suka ce annabi ya zo ya zauna tare da su su kadai, amma kada ya rinka zama tare da talakawa, wala yajalisuhum bi du'afa'i ashabihi, ba su yadda su rinka zama tare da su da raunanan sahabbai ba, ka Bilal, kamar Bilal, wa Ammar da Ammaru, wa Suhaib da Suhaib, wa Khabbab da Khabbab ibn al-Arad, wa Ibn Mas'ud da Abdullah dan Mas'ud. To da haka wannan yana da kyau mu lura da kyau darasin da wannan yake nuna mana. Duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya maka wata ni'ima, kar ka ɗauki kanka ka rinka wulaƙanta sauran mutane. Yau so da dama waɗanda kake wulaƙanta wannan, wata rana sai ka dawo ƙarƙashin wani daga cikinsu. Yau so da dama waɗanda kake ganin ba su da kima, ba su da darajar nan a idanka saboda ba su da abin duniya, to a wajen Allah sun fi ka. Domin daraja a wajen Allah ba wai abin duniya ba ce ba, ba wai yawan kuɗi ba ne ke sa Allah ya so mutum, ba wai matsayin rayuwa ba ne yake nuna Allah yana son mutum. A'a, shi Allah yana son mai biyayya gare shi ne, yana son mai imani da shi ne, sawa'an yana da kuɗi ko ba shi da kuɗi, sawa'an talaka ne ko mawadaci ne, sawa'an ɗan birni ne ko ɗan ƙauye ne. Mu kula da wannan ƙwarai da gaske, kada mu bari rayuwa ta rinka ruɗan mu. To sannan duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sa ka samu wata ɗaukakar rayuwa, to za ka samu sababbin abokai, za ki samu sababbin ƙawaye. Yanzu a ce mijinki bai ci gwamna ba, yana takarar gwamna sai ya ci, da ya ci za ki ga sababbin ƙawaye sun zo. Mijinki yana takarar shugaban ƙasa sai ya ci, ya zama shugaban ƙasa ko ya zama vice president ko ya zama sanata ko ya zama ɗan majalisa, to za ki ga sababbin ƙawaye. To ki yi hattara hajiya, kada ki wulaƙanta tsofaffin ƙawayenki. Su sababbin ƙawaye wanda sai ni'ima ta samu suke zuwa, ni'imar fa suka biyo, ba da gaske masoyanki ba ne, alfarmar da Allah ya baki yanzu ita suka biyo. To in kika yi rashin sa'a sai kika kori tsofaffin ƙawayenki, yanzu baki da access da su, ba kya wata hulɗa da su, yanzu kina ganin sun miki ƙauyanci, matsayinsu bai kai ba. To su waɗannan ɗin da suka zo miki ‘yan tayi daɗi za su kai ki su baro ki. Sai lokacin da aka gama mulkin, mijinki ya sauka daga shugaban ƙasar ko ya sauka daga gwamnan ko ya sauka daga sanata, to sai ki ga duk sun ɗaɗe sun baki, ba wanda za ki sake gani a tare da ke. Waɗancan tsofaffin ƙawayen naki na alƙawari su ne dai dole za ki komo kina neman su. To kaga wannan ai an ji kunya ƙwarai da gaske, domin waɗancan tsofaffin ƙawayen su ne ƙawaye na gaske, su ne lokacin da ke ba kowa bace suka yadda da ke, ke ba kowa bace suka amince miki, ke ba kowa bace suka nuna miki ƙauna, suke iya yin faɗa a kanki don su kare mutuncinki, su kare darajarki, su kare ƙimarki. To waɗannan su ya kamata, ko da a ce raunana ne su ba su da isa, talakawa ne, to waɗannan su ake grooming su zama wasu, su ma mai da su manya, tun da daɗi ya zo a ji da su. Duk mutumin da ka sha wahala da shi, to shi ya kamata in daɗi ya zo a yi ne a ji daɗi da shi, amma kar ka ce za ka sauya shi. Duk da cewa waɗannan sababbin ƙawaye ba ka da yadda ka iya da su, amma a yi taka tsantsan. Mafi yawan mutane a rayuwa Sababbin abokai da sababbin ƙawaye wanda in ni'ima ta zo suke zuwa, su suke kai ki su baro. Za ki ga lokacin da ni'imar ba ta zo ba, kina rayuwarki daidai da daidai, babu wani ruɗi, ba a kai ki wajen boka, ba a ziga ki, ba a sa miki burin rayuwa sai kin yi kaza, sai kin yi kaza, kina addinin ki cikin hayyacinki. To amma da waɗannan sun zo, to za su fara baki shawara, ai yanzu manyan mata sai sun yi kaza, sai sun yi kaza, baki sani ba ai wancan ma mu muka kai ta waje kaza, tai kaza ta waye. To daga nan sai su kai ki su baro ki. Kuma da ni'imar ta kare sai ki neme su ki rasa. Ku tambayi manyan mutane ko matan manya, lokacin da mazajensu suke ofis, suke riƙe da madafun iko, wayoyinsu ba ma sa iya riƙewa saboda yadda ake kira, sai dai a bayar a riƙe, sai an ga wani mai muhimmanci sai a baka. Amma daga ranar da aka sauke ka daga mukami, daga ranar in baka yi wasa ba sai ka wuni waya ka bata kuka ba, ba wanda zai kira ka. Ashe kaga kenan daman ba kai ake so ba, damar taka ake so. To kaga ko in ka zama bara wayo, ka yarda da wanda ya biyo ka dan ya ji daɗi a matsayin shi ne masoyi, da daɗin ya tafi yawan rabu da kai, wanda kuma kuke tare da wuya da daɗi ka watsar da shi, to ko shakka babu duniya za ta yi maka dariya, duniya za ta yi maka dariya. Wata daga cikin manyan ƙasar nan take bani labari lokacin da aka gama mulkin Janar Buhari, ranar da ya hand over zai koma gida, duk manyan da suke raka shi suke raka iyalansa, da aka je gindin jirgi sai suka janye. Shi kaɗai aka ɗauke shi da shi da wasu daga cikin masoya na gasken, aka kai shi ƙauyensa aka aje shi. To kuma haka za ku yi ta gani, haka duniya take. Shi yasa wani mai hikimar zance ce, annasu fi halatil iqbali kashajara, annasu min hawliha ma damat thamara, hatta idza raha anha hamluha sarafu wa khallafuha tuqasil harra wal ghabara. Yace kaga mutane ka bisa a hankali, wajen kaga mutane sun yi cincirindo sun biyo ka, misalin kamar bishiya ce mai 'ya'ya. In kaga bishiya an kewaye ta, wannan yana jifa, wannan yana sa sakata zai janyo wani abu, wannan yana sa kuringa tsani zai hau ya ciro wani abu, to 'ya'ya ne a jikinta. Amma da an gama zabge 'ya'yan sai kaga kowa ya daɗe ya batta. Ita kaɗai za ta sha ƙurarta, ita kaɗai za ta sha zafin ranarta, ita kaɗai ƙudaje za su zo su maimaye. To da ka bi hattara da miyagun abokai waɗanda suke bin ni'ima, ba wai abokan gaskiya da gaskiya ba. Su ne wanda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce abokai iri uku ne. Akwai sadiqu manfa'a, abokin da ba abokantaka ce ta kawo shi ba, wani amfani ya gani a jikinka ya biyo. To irin waɗannan abokan ba abokan arziki ba ne, su Allah Maɗaukakin sarki yake jan kunnen annabi a nan, ka kiyaye su. Wa'ancan kuma da kake gani tun baka zama komai ba suka zo maka, to waɗannan su ne abokan gaskiya. Ka daure, ka jure, ka yi haƙuri, ka zauna tare da su. Shi yasa babban mutum mai hankali ko babban mace mai hankali, duk matsayin da Allah ya baki, akwai lokutan da kike sauraron tsofaffin ƙawayenki, domin a tsofaffin ƙawayenki ne za a samu mai gaya miki gaskiya. Ita in da kina Indo baki zama Hajiya Indo ba, a Indo ta sanki, za ta iya kallon idon ki ta ce, ke Indo, ki tuna fa tun muna kaza muna kaza, ki kiyaye. To amma wata za ta zo miki kamar da gaske girmama ki take, sunan ki ma ba a iya faɗa, Your Excellency, Your Royal Highness, your kaza, your kaza, ai ta baki title na yaudara dan a cuce ki. To ki ba a hankali. Ba laifi ba ne idan mutum ya girma a girmama shi, amma ko shakka babu wanda girman ka ba zai masa kwarjini ba zai iya gaya maka gaskiya, to wannan shine abokin gaskiya. Shi yasa za ku ga manya masu hankali da tunani da hangen nesa sukan zauna da abokansu na tale-tale na yarinta, wanda za su gaya musu sunan tsokana ne, wanda za su gaya musu gaskiya ne, wanda za su iya gaya musu kowace irin magana ce, wanda kuma su ne za su rinka tuna musu, to akwai wane fa tare muka sha wahala da shi, ya mutu ya bar 'ya'yansa marayu, ka taimake su. Akwai wane fa abokin nan namu, shekaran mu kaza rabon mu da shi, mu kai masa ziyara. Akwai wance fa kawan nan tamu kaza kaza, yanzu mijinta ya batta, ya mutu ya batta da 'ya'ya marayu, a je a gaishe ta. To wannan shine abokin gaskiya. Amma abokin da kullum zai nuna maka a tafi Ingila, a tafi Amerika, a je a yi shopping, a yi kaza, a je, Ba yi da plan ɗin haɗa ka da Allah, ba yi da plan ɗin gaya maka gaskiya, ba yi da plan ɗin ɗora ka a kan hanyar da za ta yi maka amfani a rayuwa. Shi kullum son duniya yake koya maka. To wannan ko shakka babu ka yi a hankali da shi. Shine Allah ya ce da annabi wasbir nafsaka, ka hakurkurtar da kanka. An sani abin da zafi, abin da nauyi, abin da wahala. Kana shugaban ƙasa amma ka je a kirawo abokanka wanda kuka yi firamare da su, 'yan ƙauye wanda waɗansunsu duk ƙafarsu da faso, waɗansunsu suna warin gumi, waɗansunsu kaza, amma a ce a kawo su ku zo ku ci abinci tare. Sai ka daure, ko shakka babu. Shi yasa Bahaushe ya ce duk wanda ya je aka ce da shi ya haƙuri, an san an ɓata masa. To kaga da Allah zai ce mai riko da abokanmu na tun tale-tale, sai ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kila wani zai maka dariya ya ce da Allah wannan bai waye ba, waɗannan kaza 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 ɗin da yake zaune da su. Lokal abokai ba sa kan network, lokal ƙawayenta duk waɗanda ba su waye ba ba sa kan network. Oho, in ba sa kan network ɗin a dora su mana, network ɗin ba hawa ake ba. Da haka dai Allah subhanahu wataala ce wasbir nafsak, ka hakurkurtar da kanka ma alladhina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke bauta wa ubangijinsu, bil gadati wal ashi, a safiya da marece, yuriduna wajhahu, suna neman yardar Allah. Ma'ana duk abokin da zai bauta wa Allah to wannan shine abokin tafiya. Duk abokin da zai nuna maka Allah wannan shine abokin tafiya. Duk abokin da mu'amala da shi za ta sa ba za ka shagala ba, ba za ka manta Allah ba. Abokin da duk wata hulɗar da ake in lokacin sallah ta zai tashi ya sallah, ko bai ce maka tashi ba, yin da yayi ya tuna maka, kai ma in kana da rabo sai ka tashi ka yi. To wannan shine aboki. Amma ba kawai da za a yi wuni ana yawo, in ba ke kika ce a yi sallah ba, ita ba ba za ta yi ba, ba kuma za ta ce miki a yi ba hajiya. Wannan ko shakka babu ba kawa bace, ki kiyaye ta. Wannan ko shakka babu ba abokin zama ba ne, a kiyaye shi. To da haka a nan Ubangiji subhanahu wataala ce ka yi haƙuri tare da wanda suke ambaton Ubangiji ko suke bautawa Allah. Kaga kenan ashe in kana da hankali da tunani, kima da darajar aboki a wajenka ya zama zai haɗa ka da Allah, ya zama zai taimaka maka wajen bin Allah. Kuma ba sai aboki ba, ko ma waye, ko ma waye. In miji ne wanda zai taimake ki ki bautawa Allah, shine miji. In mata ce wacce za ta taimaka maka ka bautawa Allah, ita ce mata. Ko ma waye wanda zai taimaka maka a rayuwa ka zama nagari, wanda zai taimaka maka a rayuwa ka gyara lahirarka, to wannan shine abokin zama in dai mutum yana da hangen nesa kuma yana da tunani. To sannan a cikin wannan aya akwai nuna falalar bautar Allah da safe da kuma da maraice, bil gadati wal ashi, da safiya da maraice. Malamai suka ce a nan ana yaban sallar asuba ne da sallar isha. Wasu suka ce a sallar asuba da sallar la'asar. Sallar asuba ita ake da safiya, sallar la'asar ita ake da maraice. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisai cewa sallolin da suka fi kowace sallah wahala akan munafiki, sallar asuba da sallar isha. Idan mutum yana da ɗabi'ar munafurci, ta yadda ake gane shi, zaka ga yana sakaci da sallar asuba da sallar isha. Amma sallar azhar, la'asar ba ta masa wahala, magriba ba ta masa wahala. Amma in dai kaga sallar asuba tana wahalar da kai, sallar isha tana wahalar da kai, to kana da alamar munafurci, kai ƙoƙari ka daina. Malamai suka ce saboda shi munafiki kullum so yake yayi a gani. To ita kuma sallar asuba lokacin da ake yin ta ba masu gani, mutane duk suna bacci. Sallar isha ma lokacin da ake yin ta ba masu gani, duk mutane sun tashi daga titi, ko duhu yayi in ma ka wuce ba za su ganka ba. To shi munafiki tunda neman yabo yake a wajen mutane sai ba zai je ba. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ce yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Suna yin abu ne dan mutane su gani, ba sa yin abu dan Allah sai a ɗan lokaci kankani. Su ne Allah ya ce alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un, waɗanda suke yin abu dan mutane su gani, ba sa yin abu dan Allah subhanahu wata'ala. To wannan kenan. Waɗansu malaman suka ce a sallar la'asar ake nufi. Ita ma sallar la'asar tana da wahala ƙwarai da gaske sai ga wanda ya jajirce, musamman Larabawa a wancan lokaci da suna da al'adar baccin rana, musamman Larabawan Madina, su baccin ranar su sai an yi sallar azahar ake kwantawa. To da yawan su in sun kwanta wannan baccin rana sukan yi sakaci sai su rasa sallar la'asar a jami'i. To shine Allah subhanahu wata'ala yake nuna musu muhimmancin sallar la'asar da cewa lallai a rinka kulawa da ita, kamar yadda a wata aya cikin suratul Baqara ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli, musamman sallar la'asar ita ce salatul wusta.
Domin manzo Allah ya fassara ta da salatul wusta a hadisin Ali ibn Abi Talib cikin Sahih Bukhari da Muslim. To dai wannan yana nuna mana muhimmancin bautawa Allah da safe, sawa'an da sallolin farilla da kuma bautawa Allah da ƙarshen wuni shi ma ta sallar farilla. Ya zama farkon abin da kika buɗe wunin ki da shi shine bautar Allah, sallar asuba. Duniya da kika yi shine sallar farilla, ko dai ta la'asar ko kuma ta isha. To shine mutum ya yi riba, ya fara da alkhairi kuma ya ƙare da alkhairi. To irin wannan in an samu kurakurai a tsakiyar shi kuma Allah sai ya yafe, sai ya yafe. Da haka Ubangiji ce bil ghadati wal ashi. To sannan sai ce yuriduna wajhahu, suna yi ne dan neman yardar Allah. To wannan yake nuna mana mahimmancin ikhlasi. Duk yadda zaki zama mai ƙwazon ibada, mai ƙwazon ayyukan alkhairi, to ki kula kuma da tsarkin zuciya, ki yi dan Allah, kar ki yi dan a gani, kar ki yi dan wani ya yaba, ki yi dan Allah. Shi Allah in ya yaba ya isan miki, in ya yabe ki zai sa sauran mutane su yabe ki, ko kina so ko ba kya so, ko kin sani ko baki sani ba. Amma idan kika damu da sai mutane sun yabe ki, to shi Allah sai ya ƙyale ki, sai ki karata da yaban mutanen. Su kuma mutane ba a iya musu, ba dole ba ne ma dan kin yi su yabe kin su yabe kin. Sai ka ɗauki kuɗi ka ba su sai su zage ka, wannan ganin damar Allah ne. To amma lokacin da kai dan mutane ka ba su kuma ba su yabe ka ba, kaga kai asara. Amma in dan Allah ka yi, ko su yabe ka ko ka su yabe ka, in shi Allah ya yabe ka shi kenan magana ta kare. Kuma duk wanda Allah ya yabe shi zai sa mutane ma su yabe shi. Amma wanda mutane suka yabe shi kuma dan yaban mutanen yayi, to shi kuma Allah ba zai yabe shi ba, kaga an yi asara. Da haka mu rinka kula da ikhlasi, yin abu dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlisan lahu ad-din wa umirtu an akuna min al-muslimin. Qul inni akhafu in asaytu rabbi azaba yawmin azim. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu da mai ikhlasi. Shi tasirin ikhlasi a wajen ayyukan alkhairi kamar gishiri ne ko magi a cikin abinci. Duk daɗin abinci in babu gishiri ko magi sai ka ji shi salam, kuma ɗan kaɗan sai ya gallaba abincin, ɗan kaɗan sai ya ishi abinci mai yawa. To haka ikhlasi yake a cikin bauta, ɗan kaɗan sai ya sa aikinka ya albarka, ya haɓaka. Amma matuƙar babu shi, komin yawan aikin sai ka ga kamar abinci ne babu gishiri, sai ya zama salam, babu daɗin ci. Da haka shine ma'anar yuriduna wajhahu. To sannan malamai suka ce cikin wannan ayar akwai yabo ga sahabbai. Su sahabbai kullum idan Allah zai yi maganar su sai ya tsarkake niyyar su, ya ce dan shi suke yi. Kaga a nan ya ce yuriduna wajha, ba su suka ce muna yi dan Allah ba, shi Allah ne ya ce suna yi dan ni. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan, sai ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu sahabban da suke tare da shi ashiddau 'alal kuffari suna tsanantawa kafirai, ruhama'u bainahum suna tausayin ƴan uwansu mu'minai. Sai Allah ce tarahum ruk'an sujjadan, zaka ga suna ruku'u suna sujjada, wato suna sallah. Sai ce yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, kuma suna yi ne dan neman yardar Allah. Kaga shaida akan zukatansu. Shi yasa Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, sai ce fa'alima ma fi qulubihim. Allah ya ce na san abin da ke cikin zukatan mutanen nan, duk abin da suke gani suke yi. To kaga akwai bambanci tsakanin mu da su. Kai yanzu kai ta ake kai dan Allah, su kuma Allah ne yake cewa dan ni suke yi. Kaga akwai bambanci. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce laysa al-amru an tuhibba innama al-amru an tuhabba. Ka gane ba wai ka ce kana so shine burgewa ba, burgewa shine a ce ana son ka. Shi yasa Bahaushe ya ce ma san masa wani koshin wahala. Su sahabbai Allah ne yake cewa ina son su, mu ko mu ne muke ta cewa Allah muna son ka, har yanzu amsa bata zo ba, ya yarda da soyayyar bai yarda ba, lalube muke cikin duhu. Amma su ka sahabbai kakarsu ta yanke saka, Allah ne ya ce yana son su. Fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To wannan kenan. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum. Lallai kai musu bamba to bamba, kai musu man to man, ka makalkale musu. To a nan sai Allah ya amfani da wata kalma mai kaiwa matuƙa wajen nuna a kasance tare, sai ce daidai da idan ka kada ka ɗauke daga kansu.
Ma'ana sahabbai ko mutanen kirki, abokai na gari, ka kura musu ido kamar ma ba ka son ka kyafta idonka. To haka ake so ka kasance da su. Ma'ana dai ka kasance tare da su cikin komai, cikin koyaushe. Matuƙar kasancewa tare, a halin rashin lafiya kuna tare, a halin lafiya kuna tare, a halin farin ciki kuna tare, a halin baƙin ciki kuna tare, a halin talauci ana tare, a halin wadata ana tare, an ci zaɓe ana tare, an faɗi zaɓe ana tare. To wannan shine abokantaka ta Allah da ma'aiki, ita ce abokantaka ta gari. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Kada ka ɗauke idanka daga su dan neman san abin duniya, dan kana son manya su zo wajenka, dan kana son kai sababbin abokai manyan mutane, to kuma kar ka kori tsofaffin abokanka na gari, dan amana, dan alkawari. Shine ma'anar turidu zinatal hayatid dunya. Wala tuti, kada ka biye wa man aghfalna qalbahu, wanda muka rafkanar da zuciyarsa an zikirna gaburan tana mu, wanda shi kawai duniya ce a gabansa, ba magana ya za a yi a gyara, ba magana ya za a yi a yi taimako, ba magana ya za a yi ayyukan alkhairi, shi kawai ya za a samu abin duniya, ya za a tafi ƙasa kaza a hole, a more, a ji daɗi. Ubangiji ya ce kar ka biye wa irin waɗannan abokan, za su kai ka su baro. Man aghfalna qalbahu an dhikrina kenan. Allah ya ce wattaba hawahu, masu bin son zuciya, wa kana amruhu furta. Irin waɗannan a ƙarshen su akwai asara. Al'amuran su a ƙarshe sai kaga akwai nadama, akwai takaici, akwai da na sani. Sai ka zo kana cizon ɗan yatsa, ina ma ban zama abokin wani ba, ina ma ban san shi a rayuwa ba. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. To irin wannan ayar akwai ta cikin suratul an'am a baya can. Ubangiji ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Haka ne ko? Wala ta'u aynaka anhum. Haka ne? Akwai dai makamanciyarta. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una wala taqrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alayhim min shay fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Ubangiji madaukakin sarki yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai ka kasance tare da mutanen ƙwarai waɗanda suke ambaton Ubangiji da safiya da maraice. Ma alayka min hisabihim min shay, ba za mu maka hisabun su da ɗai ba. In talakawa ne to ai iya rayuwar duniya ce da ta haɗa ku. In ba mutanen ƙwarai ba ne ko kuma talaucin nasu an je lahira, ai ba za a tambaye ka akan talaucin su ba. A ce me yasa abokin ka wani ya zama talaka, ba za a yi maka wannan tambaya a lahira ba. Da haka talaucin sa ba zai cutar da kai ba. Ubangiji ya ce wa ma min hisabika alaihi min shay, kamar yadda su ba za mu tambaye su akan ka ba, ba za mu yi musu hisabin ka ba, kowa nasa hisabin za a yi masa. Fa taqrudahum, amma in ka kore su fa takuna min adh-dhalimin, ka zama cikin azzalimai. Domin mutum ya zo wajen ka yana son shari'a, kai kuma saboda bai da abin duniya ka kore shi, to ka zalunce shi. Wannan shine Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah madaukakin sarki ce wa kulil haqqu min rabbikum, kuma ka faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinka, ko ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku. Ma'ana wannan abin da muka gaya maka shine gaskiyar da ita za ka gaya wa mutane, ko ta musu daɗi ko kar ta musu daɗi. Ita gaskiya in an faɗe ta ba a jin daɗinta, amma kuma in an bi ta za a ji daɗi. Shi yasa masu hikiman magana suka ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Da haka ka gaya wa mutane gaskiya, in ma yanzu ba su ji daɗin ba, to gaba in dai suka jure suka daure, daɗin zai zo. Ka gaya musu gaskiya, idan ma yanzu sun ji haushinka, to gaba idan gaskiyar ta bayyana ta yi halinta, za su ga ashe kai ne masoyi na gaskiya. Da ka da ɗai kar ka ɗauka mai gaya maka gaskiya makiyinka ne. A'a, dole ne dama in an gaya maka gaskiya za ka ji ba daɗi.
To amma ba ƙiyayya ce take sa a faɗi gaskiya ba, soyayya ce. Shi mai faɗa maka gaskiya ne cewa ka gyara masoyi ne, ba maƙiyi ba ne ba. To amma dai dole za ka ji ba daɗi, to ka daure ka jure. Kamar magani ne idan za a sa wa mutum, dole sai ya ji ba daɗi, a bayan ya daure kuma shi ne zai samu lafiya, shi zai warke. To wannan shi ne ɗabi'ar gaskiya. Wasu malamai suka ce wa kulil haqqu min rabbikum, ka faɗi duk gaskiyar da Allah ya umarce ka ka faɗa, da wannan da ma sauran, kar ka rage kowace. Wannan shine ma'anar ayar wa qulil haqqu min rabbikum. Da ka suka ce al haqqu a nan ana nufin alqur'ani, ka faɗi duk abin da Allah ya ce ka faɗa na alqur'ani, daidai da fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, daidai da ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ubangiji ya ce fa man sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya yadda, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama kar ya yadda. Ita gaskiya ba a tursasa mutane, amma dai wanda ya faɗa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Idan ka bi kai wa kanka gata, in ka ki bi kanka ka cuta. Da ka faɗar gaskiya dole ne, amma ka tursasa mutane ka ce sai sun bi, wannan ba naka ba ne. Lasta alaihim bi musaitir wa ma anta alaihim bi wakil wa ma arsalnaka alaihim hafiza. Da haka Ubangiji ya ce ba mu ce ka tirsasa musu ba, kai dai gaya musu. In ka gaya musu ka sauke nauyinka. Wanda ya bi ya yi daidai, shi zai ji daɗi, wanda ya ƙi bi ya cuci kansa da kansa. To da haka lokacin da mutum yake faɗa maka gaskiya, shi ma nauyin da Allah ya ɗora masa yake saukewa. Kai kuma da ka ƙi bi ruwanka, in kuma ka bi to kai ma ka yi naka. Da haka Allah ya ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Lalle mu mun tanadar wa azzalimai wuta. Azzalimai a nan ana nufin kafirai, ana nufin zalunci, babban zalunci. Da Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai, ana nufin az-zulmul akbar, babban zalunci. Shi mafi girman zalunci shine shirka, mafi girman zalunci shine kafirci. To da ka kafiri shine asalin dan wuta, wanda in ya shiga ba zai fita ba, zai dawwama a cikin ta dindindin. To sannan sai kuma ƙaramin azzalimi wanda shi ba kafiri ba, kamar musulmi amma wanda baya sallah, gashi yana amsa sunan musulmi, musulmi amma mai zina, musulmi amma mai caca, musulmi amma mai cin riba, musulma amma ba ta yin shiga ta musulunci. To kaga wannan zalunci ne amma ƙaramin zalunci. Idan mutum ya shiga wuta da irin waɗannan laifukan, watan wata rana zai fita. Amma zaluncin da in ka shiga wuta da shi ba za ka fita ba har abada, to shine kafirci. Da haka Allah ce inna a'tadna lil-zalimina naran, lallai mun tanadar wa azzalimai wuta, manyan su da ƙananan su. Ahata bihim suradiquha, kuma katangun wutar sun kewaye da su. Mana ita wuta da kake ganin ta, ita ma tana da katangar da in an shiga ba a iya haurowa a fito. Yadda ake tsare gida ta yadda ba a so a haura, ko kuma ana ciki ba za a iya haurowa a fito ba, to haka Allah ya tsare wuta ya kewaye ta. In dai aka sa mutum a ciki duk bala'i bai isa ya fito ba, sai dai in Allah ne ya ga dama ya fitar da shi. Da haka kalmar suradiq jami'i ne na surduka. Surduka shine katanga babba da kuma dukkan abin da ake sawa don a kare haurawa ko kuma tsallakowa daga ita wannan katanga. Ubangiji ya ce wa in yastaghisu, ‘yan wuta idan suka nemi a taimake su a lokacin da kishirwa ta dame su, yugasu, ana taimaka musu, amma bima'in, da ruwa, kalmuhul, wanda yake kamar narkakken mai, tafarfashashen mai, man da aka yi suya da shi ya tafarfasa, to wannan shine irin ruwan 'yan wuta in suna jin kishirwa shi ake ba su. Bima'in kalmuhul, sai Allah ya ce yashwil wujuh, irin wannan ruwan yana narkar da fatar fuskan mutum, yana soye fuska. Da an ɗauke shi an kai shi gab da baki za a sha, sai fatar fuska gaba ɗaya ta salbe, ta soye, ta narke, ta zagonye, ta zubo ciki. Shine a wata ayar Allah ya ce wasu kuma an hamiman faqatta'a am'a'ahum, za a shayar da su tafarfashashen ruwa wanda zai rinka tsitsinka hanjin cikinsu a lokacin da suke sha. Da haka shi kansa ruwan nasu azaba ne shansa, shi kansa abincin nasu azaba ne cinsa. To sannan kuma ga wuta ta waje ita ma ta nemi musu azaba. Ubangiji madaukakin sarki ce bi isa sharab, Tur da irin wannan abin sha, wa sa'at murtafaqa, kuma lallai makoma ta munana, Allah ya tsare mu. To a nan game da wuta Allah ya ce wa sa'at murtafaqa, makoma ta yi muni, kamar yadda kuma a aljanna ya ce wa hasunat murtafaqa. Wallazina yaquluna rabbana اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Kaga daidai da wasa'at murtafaqa. A wani wajen kuma dangane da aljanna sai ce ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha, sai ce hasunat mustaqarran wa muqama. Da haka idan mutum dan aljanna ne, to ya gama samun mazauni mai kyau. In kuma dan wuta ne, to ya gama rashin sa'a ta fuskar samun wajen zama a lahira. Ba wani wajen zama mai muni a lahira da ya kai wuta, ba wani wajen zama mai kyau a lahira da ya kai aljanna, ba miyagun abokai a lahira da suka kai yan wuta. In aka haɗa ka da su, to kayi rashin sa'ar abokai. Kamar yadda kuma babu sa'ar abokai a lahira kamar Allah ya haɗa ka da 'yan aljanna. Shine Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kaga wa hasuna murtafaqa din kenan. To Allah madaukin sarki ka hada mu da 'yan aljanna su zama abokan mu, kuma ka samu aljanna ta zama ita ce gidanmu na ƙarshe. Sai Allah ya ce
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك، نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, mu ba ma tauye ladan wanda ya kyautata aiki. Ma'ana kaga mutum ko dai ya zama talaka ko ya zama mai kuɗi, in sun yi sallah cikakkiya duk lada ɗaya ake ba su. A lahira ba maganar sikelin awon masu kuɗi daban, sikelin awon talakawa daban. Idan talaka ya yi sadaka, in dai ya yi da ikhlasi, ko da da kuɗi ɗan kaɗan ne, mai kuɗi ya yi sadaka, in dai ya yi da ikhlasi, duk Allah zai ba wa kowa lada gwargwadon aikin da ya aikata. Haka idan talaka ya yi laifi, mai kuɗi ya yi laifi, ba a cewa ai wannan mai kuɗi ne a fi ba shi zunubi wannan. Duk Allah yana mu'amalantar bayi ne equally, daidai da daidai. To da haka ya kamata mu ma a rayuwar mu mu ɗauka ɗan adam haka yake. Wadata ba yin kanka ba ne, talauci ba yin kaina ba ne, ɗaukaka ba yin kanka ba ne, ƙasƙanci ba yin kanka ba ne. Ganin dama Allah ya ɗaga wasu ya ƙasƙantar da wasu, ya azurta wasu ya talauta wasu, don rayuwar ta daidai. To kada mu rinka ƙulla soyayya da ƙiyayya akan samun ko rashi tsakaninmu da juna. In so samu ne soyayyar mu ta kullu akan nagarta. Wani mutumin kirki ne, ina son sa, to wannan shine abin da addini ya ce. Wani mutumin banza ne, ba na son sa, ba shi nake ki ba, mugun halinsa nake ki. To wannan shine gaskiya. Da haka Allah ya ce ni dai waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari ba na tauye ladan kowa daga ciki, ko talakawa ko mawadata, ko 'yan birni ko 'yan ƙauye, ko maza ko mata. Kamar yadda ya ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Ubangiji madaukakin sarki yana ba ku amsa da kansa cewa ni ba na tauye ladan mai aiki daga cikin ku, ko namiji ko mace. Yadda in namiji yayi sallah zan ba shi cikakken lada, haka mace in ta yi sallah cikakkiya zan ba ta ladanta. Yadda in namiji yayi sadaka zan ba shi cikakken lada, haka mace in ta yi sadaka zan ba ta cikakken ladanta. To haka nan yadda mai kuɗi in yayi za a bashi, haka talaka ma in yayi za a bashi. Anni la udhi'u amala amilin minkum kenan. Daka inna la nudhi'u, mu gan ba ma tauye ajra ladan man ahsana amalan, wanda ya kyautata aiki.
Sai Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan bayi masu kyakkyawan aiki, lahum jannatun, aljanna su ce, tajri min tahti al-anharu, wanda korami tajri min tahti al-anharu, wanda koramunta za su ke gudana ta ƙarƙashin su. Ma'ana ita aljanna Allah ya mata gini mai banƙaye, akan ruwa take. To shi duk ginin da aka yi shi akan ruwa, na farko yana nuna burgewa da ni'ima, domin a al'ada ba a saba gini akan ruwa ba. To idan aka yi ginin akan ruwa sai ya zo da wani nau'i da salo wanda ya bambanta da sauran gine-ginen da ba a yi su akan ruwa ba. Sannan shi ginin da aka yi shi akan ruwa a al'adance ma'abutansa ba sa shan wahala zafi in ana zafi, musu waiza ta fuskar zafi. Sannan ginin da aka yi shi akan ruwa mai zama a cikinsa baya kewa, saboda wannan bugawar da ruwan yake sha zai sa ka rinka jin sauti, ba za ka ji shiru kai kaɗai ba, ballantana ka tsorata. To sannan ƙoramin da suke gudana ƙarƙashin aljanna ba wai kawai zallan ruwa ba ne ba. Mu dai da yake a duniya ƙorama ta ruwa muka sani, banda ruwa ba mu san wani abu ana ƙorama da shi ba. Ba a rafin wani abu a duniya ko tekun wani abu a duniya sai ta ruwa. To amma a lahira Allah yana da wasu tekun ba na ruwa ba. A aljanna ƙoramin da suke gudana ba wai duka ruwa ba ne. Shine Allah ke masalul jannati allati wu'ida almuttaqun tajri min tahtiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Allah ya ce wannan aljannar da nace muku zan ba fa mu'minai a lahira, wanda ƙorami suke gudana ta ƙarƙashin gininta, ba fa don ruwa ba ne ƙorama. Fiha anharun min ma, akwai ƙorama ta ruwa din, lam yataghayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanonta baya canjawa. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, akwai ƙoramar giya, kuma giyar ba irin ta duniya ba, mai daɗin sha ga masu sha. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma ƙoramar nono, madara, yogurt, wanda kuma yogurt irin na lahira baya tsami. To sannan Allah ya ce wa anharun min asalin musaffa, kuma akwai ƙorama ta zuma, kuma zumar tatacciya fiyowa. To da aka kaga ƙoramin aljanna ba kawai iya na ruwa ba ne ba. Wannan yake daɗa nuna maka cewa lallai aljanna ba ƙaramar burgewa Allah ya ba wajen halittarta da tsara abubuwa na jin daɗi a cikinta. Allah ka samu a cikinta da rahamarka. Da haka Ubangiji ya ce tajri min tahtimul anharu, sannan yuhallawna fiha, ɗan aljanna ane musu kwalliya. Yanzu yana daga cikin abin da muke ƙaye da shi a duniya, gyaran jiki, makeup, ko a gyara miki kafaki, a gyara miki fataki ta yi laushi, a gyara miki giranki, a gyara miki gashinki, a gyara duk komai ana gyarawa. To aljanna ma akwai gyaran jiki. Yuhallawna fiha, ɗan aljanna za a rinƙa musu gyaran jiki da kwalliya. Cikin abin da za a rinka sa musu na kayan alatu in an musu kwalliyar, min asawir, za a rinka sa musu awarwaron zinari da na diamond. Komai za a yi miki kwalliya ɗagwas ɗagwas, kullum a cikin kwalliya, ga kyau ga kuma kwalliya. Shine min asawira min zahabin. Ubangiji ya ce za a rinka sa musu kayan awarwaraye na zinare. Wa yalbasuna thiyaban khudran, kuma za a rinka sa musu tufafi koraye. Cewa za a sa musu awarwaro na zinare, malamai suka ce mazan da mata. A duniya namiji baya sa awarwaro a musulunci, amma mata suna sawa. To amma a lahira da mazan da matan kowa za a sa masa awarwaro. Wasu malaman suka ce a duniyan ma ba haramun ba ne namiji dan ya sa awarwaro, amma abin da ba a so namiji yi shine kama da mata, domin kun san a kayan kwalliya akwai wanda akwai na mata akwai na maza. Yanzu misali wando, mata suna sa wando, amma wandon mata ba irin na maza ba ne, hatta shaf ɗinsa da ɗinka shi ba iri ɗaya ba ne. To da in ka ga mace ta sa wando a nan ba za ka kushe ta ba, domin wandon irin na mata ta sa. Gyaran gashi maza suna yi, mata suna yi. Gyaran jiki akwai na maza akwai na mata. To don haka duka kowa za a yi masa nasa irin nasu. In namiji ne a yi masa gyaran jiki irin na maza, a sa masa awarwaro irin na maza. In mace ce a yi mata gyaran jiki irin na mata, a sa mata awarwaraye irin na mata. To sannan wayar wasu na siyaban kudura, za su rinka sa tufafi koraye. Malamai suka ce koriyar kala ta fi kowace kala kyau, musamman da kuma lafiya wajen gani a ido. Koriyar kala ita ce kalar ruwan ganye, green.
Tana da amfani ga idon mutum, sannan kuma ta fi bankaye a kalar jiki. Shi yasa a aljanna koriyar kala Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa da ita 'yan aljanna za su yi ta kwalliya, mazan su sa koraye, matan ma su sa koraye. Wannan ba yana nuna kuma in kana son wata kala ba a baka ba, amma dai wannan ita ce kalar da tafi kowace kala kyau da ɗaukar hankali. Kamar yadda in a duniya ne farar kala ta fi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilbisu min thiyabikum al-bayad wa kaffinu fihinna mautakum fa innahu min ahsani thiyabikum. Ku rinka sa fararen tufafi a duniya, ku rinka yi wa mamacin ku kafani da fararen tufafi, domin farin tufafi yana daga cikin mafi kyawun tufafin ku a duniya. Amma a lahira wa yalbasuna thiyaban khudra aliyahum thiyabu sundusin khudrin wa istabraqin. Da haka Ubangiji ya ce za a ke sa musu tufafi kuma koraye ta fuskar kala, min sundusin na asin da asin, wa istabraqin da istabrak, da sundus da istabrak duk nau'i ne na silik alharir, wani nau'i ne na tufafi mai tsadar gaske, wanda shi asalinsa wata tsutsa ce take yin kashin zara, sai a je a tattara a siya, sai a saƙa, sai ya zama yadi. Shine abin da ake kira da a larabci alharir. Wa libasuhum fiha harir da Allah ya ce. To shi harir ɗin nan iri biyu ne, akwai cotton akwai linen. Cotton ɗin shine sundus, ma'ana mai auduga sosai a jiki. Linen ɗin kuma mara auduga sosai, shi kuma shine istabrak, khafiful harir kenan, wancan kuma ghalizul harir. To sai malamai suka ce shi ɗan adam yana buƙatar tufafi iri biyu, yana buƙatar mai kauri musamman a lokacin sanyi, yana buƙatar mara kauri musamman a lokacin zafi. Duk da cewa a aljanna babu sanyi babu zafi, yanayi ne daidaitacce. To amma tare da haka nau'in tufafin aljanna iri biyu ne, akwai mai kauri ga wanda ya fi son tufafi mai kauri kauri, akwai mai laushi ga wanda yake son tufafi mai laushi laushi. Ubangiji ya ce muttaki'ina, kuma in aljanna zaka gansu a kishin gide, alal ara'iki, akan gadajen isa. Akwai gado ba na bacci ba, shine a Hausa ake ce da shi karaga. Karaga wani rabin gado ne wanda za ku ga a beach, a gefen ruwa ana sa su dan wani rabin gado, mutum in yi wanka ya wanka sai zo ya kwanta. Wannan shine arika a larabci, jami'insa shine ara'ik. Yan aljanna suna kishin gide akan karagu, irin waɗannan gadajen na bakin ruwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ni'mat thawab, kai lallai wannan tufafi na 'yan aljanna na sundusun da istabrakun madalla da irinsa, ma'ana ya kai matuƙa ta fuskar burgewa. Wa hasunat murtafaqa, kuma lallai wannan mahaɗa da abokantaka irin ta 'yan aljanna wallahi ta yi kyau. Allah madaukakin sarki ka samu a ciki da rahamarka. To saboda lokaci za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى كلها وصفاتك العليا ان تقضي هوائجنا وهوائج من اوصانا بالدعاء من المسلمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا مريضا الا شفيته، ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.